Gaskiya ɗan Ladi, kana jin daɗin duniyar nan. Ai ni tun da nake ban taɓa shiga mota mai daɗin wannan ba. Ka ji wani AC ka ce zai huda ƙashi na?
Oh my God. Na sha faɗa maka daina kira na Ɗanladi. Ka dinga kira da suna na gaskiya mana. Haba. Kai ka cika da hannun agogo baya wallahi. Kaga malam. Kar ka yi min bacci a mota. Mun kusa zuwa Mararraba. Kaga wancan gidan shine gidan Sinadiya.
Gaskiya amini na, ka faɗe mota da zafi. Irin wannan gida? Ai wannan irin gidan manyan 'ya'yan masu kuɗi ne ko manyan sarakuna.
To ni ɗin ba mai kuɗin ba ne?
A to ai idan ka duba kuma ai kai sabon kuɗi ne. Kuma kaga ƴan uwa da ƴan uwanka da abokanka da aminanka ai duk talakawa ne.
Shi yasa ba na son yawo da kai. Saboda baka kunyar danganta na da talauci.
To Allah ya huci zuciyarka. Na dai danganta ka da talauci. Mu da muke cikin sama dinga danganta kanmu da shi.
A nan zan ajiye ka. Kaga wancan layin? Idan ka shiga ciki ka miƙe, zai kai ka har gidan rediyon.
To amma ba ka ce nan ne gidan saboda taka ba? To me zai hana mu je mu gaisa? Tun da mu taɓa haɗuwa ba. Ko kuwa?
Haba, haba, no. In ban da abinka. Me kika raka ni gidan sirikaina? Ka duba takalmin kafa kamar na 'yan farauta. Kalli yadin jikinka kamar na wanzamai. Ka dube ka dan Allah duk a wani yankwani. Haba. Haka za ka raka ni gidan surukan nawa?
Lallai abokina ka ɗebo ta da zafi. Saboda kawai dare ɗaya Allah ya yi ka, ya yi maka arziki, shine ka samu damar wulaƙanta ni? Ba komai.
Wulaƙanci ko gaskiya? Yarinyar nan fa baturiya ce, kuma ba ta son harkar karanta. Idan na je da kai a haka, kuma na ce mata kai abokina ne, to wallahi za ta iya fasa aure na ma. Kuma kai yanzu banda abinka, kai da na rage maka hanya za ka je garin da Naruto? Ina kai ina cewa za ka raka ni gidan surukaina. Matsalar talaka fa kenan.
Shikenan, bari in sauka.
Na ga alama kamar ka ji haushi.
Ya ake buɗewa ne?
Za mu iya zuwa, amma kuma da sharaɗi. Sai dai in ka je a matsayin direba na ko kuma messenger ɗina.
A'a, lalacewa ta bata kai haka ba.
A haba, haba. Ai sai ka ɓalla mun ƙofar ai.
To shikenan. In ka je a ce ina gaishe ta, in kuma ita ma gaisuwa karanta ce, shikenan a batta.
Barka da isowa, Gimbiya.
Sannu da zuwa.
You have such a beautiful house.
Oh, thank you.
Amma kin yi tunanin ba ni kaɗai na zo ba ko?
What do you see?
Baby, ya zan yi da wannan?
It's just for you and only you.
Ai sun mun yawa.
Ai dama ba an kawo maka da ka cinye ba ne.
Yanzu na ji daidai.
Abin da kike a cikin ɗakin nan?
To dai gashi yanzu na fito. Ɗanladi.
Inna.
Yaushe ka shigo?
Wallahi yanzu na shigo.
Ikon Allah, nan da zuwa. Lafiya lau.
Lafiya.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Lafiya dai?
Lafiya kalau, sai alheri. Maganar auren ɗankin nan naki ne ya taso. Shi ne zo ya gaya mana.
Aure?
Eh mana.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ɗanladi, diyar waye ka samu?
Yar gidan wani babban mutum ne, dakta ne, kuma attajiri ne a cikin garin nan.
Dakta? Dakta yana nufin likita kenan.
A ba likita ba ne inna. Dakta ne a matsayin karatun boko.
To, amma banda abin ka Ɗanladi. Maimakon ka je ka nemo mana 'yar talaka irin mu.
Gaskiya.
Sai ka tafi ka je ka ɗauko 'yar mai kuɗi kuma ɗan boko.
Yar boko fa.
Ka san fa an ce fa ƙwariya ta bi ƙwariya. Idan kuma ta hau akushi, ka san ba ta moruwa.
Haka ne. Abin da ke faɗa gaskiya ne.
Haka ne. Amma inna, ai ni ma ba talaka ba ne a halin yanzu.
Ka san 'yan boko ne yadda suke.
Rasa wanda zaka je ka jajibo sai yan boko nan a zo a ta fama da su a cikin gida.
Ai baba, su ma 'yan boko 'ya'yan mutunci ne.
To ya tarbiyyar ta take?
Tana da tarbiyya sosai.
Kana da tabbaci akan tarbiyyarta?
Tana da tarbiyya 100%.
To kaga tsaya. Tarbiyya na yadda tana da tarbiyya ta 100% ko? To ya magana kuma addini, ko ba haka ba ne?
Kwarai da gaske.
Ai baba, ni tun da nake ban taɓa ganin yarinya mai addinin ta ba.
To alhamdulillah. Allah sa a dace.
Amma dai ai to Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ko?
Amin.
Sweetheart, Nadia. Hey. What are you doing? Kiɗa. Come on. Look. Kin ma yi sallah kuwa? Oh my God. Shine kike nan kina zaune kawai kina ta jin kiɗa kina rawa? Haba Nadia. That's not right. Now look, duk abin da zaki ki sa addininki a gaba. Okay? Duk abin da kike yi, idan lokacin sallah yayi, ya kamata ki bar komai ki je ki sallah. But I will not tolerate wasa da sallah. Now let me see you smile. Smile. That's my baby. Now come and give your daddy a big hug. Ah!
Ke so manya su tsaye da maganar.
To Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa a yi da mu.
Amin. Inda gaske kake.
Me kake nufi da idan da gaske nake?
Amin.
Shikenan, bari in je in ci gaba da aiki na.
A Idi. Ga wannan.
Me wannan? Me haka?
Kuɗi ne na baka, ko baka so ne?
Na ce maka ina so ne?
Oh. Ai na manta. Kai ne mai kuɗin, ni ne talaka. Bari mai da kuɗi na.
Nadia. A ina kika haɗu da shi?
A wurin biki.
Come on, wurin biki? So which means you don't even know this guy. Come on.
Yeah, but he's nice.
Right. Allah ne kaɗai zai mun haka. Okay. So she's already told me about, I mean, sunanka. So kai sai ka gaya mu, just brief me about yourself. Wace makaranta kai?
BUK.
Oh, that's nice. BUK ne ni ma 20 years ago. A nan na haɗu da mamanta. Wanne course ka karanta?
Accounting.
Interesting. So what are you doing currently?
Ni ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari.
Kwari? No, I mean, I was expecting na ji CBN ko NNPC ko wani multinational company. Ka nemi magana Kwari, garin yaya haka?
Dad.
Yeah.
He isn't the kind of the business people you know.
Oh, I see. I see. Okay. That's interesting. Hajiya. Kin ji?
To, me zan ce? Sai da Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Well, so why do you love my daughter?
Tun ranar farko da na fara ganinta, jini na ya haɗu da ita. Tun a lokacin na sa a raina da na samu mata aure.
Wow. To, ka san wato duk duniya ba abin da nake so sama da Nadia. I just so love her so much. She's the apple of my eyes.
Habibi.
Yes, Daddy.
Za ka iya riƙe min ita amana, za ka riƙe ta sosai da sosai.
Ai zan kula da ita fiye da yadda zan kula da kaina ma.
Nice to know that. So now, tell me, su waye iyayenka?
Na?
Cewa na yi su waye iyayenka?